Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan tattauna da kan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi kuma muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. To, kamar kowane lokaci dai, muna mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu taya mu da addu'a, masu ba mu shawarwari, haka zalika da masu wato yi mana gyara raki idan mun yi kuskure. Kamar kowane lokaci, ina cikin garin Sakkwato kuma ina tare da wani bako wanda ya yi tattaki domin zuwa ya tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan shiri akan wata magana da yake ganin yana da ƙaiƙayi a kanta. So, amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum. Tare da Bashar Jarma, Ƙofar Ali Jodi.
Bashir Jarma.
Jarma. Ƙofar Ali Jodi.
Ƙofa Ali Jodi. To Bashir, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Kamar yadda Hali Kwastam ya yi tattaki ya kawo kan shi nan don tofa albarkacin bakin shi kan wani abu da ake kiran shi kuma ake kira na dangane da shi cewa da magana Autan Mamman. A kai ma yau ga ka ka kawo kanka. Kamar yadda mun ka gaya muku jama'a, mu ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya yi magana. Mu abin da ba musu zagi, suka ko cin zarafi ko taɓa shaksiya wani akan ya faɗi ra'ayin shi, tunda ra'ayi riga ne, kowa da irin tashi. Bashir, yau me ke tafi da kai?
Abin da ke tafi da ni, na ga hirar da kai da Alhaji Hadi Kwastam. Kuma ina bibiyan shirinku. Sai in ga Alhaji Hadi Kwastam shi na magana ɗan Jamus na, ɗan Jamus na. Amma sai in ga cikin Jamus ɗin da mutum guda shi ka bugun gaba. To duk wanda a cikakken wanda ka cewa shi na son wata ƙungiya, ba daidai na ba a shi cewa shi mutum guda kawai ka buƙata. Dole sai ka gane kowa. An san bayyewa a ce ka so kowa ko cikin ɗiyanka, sai ka san wanda ka yi buƙata.
Gaskiya ne.
Sannan abin da ka ban tsoro da shi Alhaji Hadi Kwastam, duk shirin da shi kai da kuka da shi, ban taɓa ganin ya yabi Autan Mamman ba. Sai dai shi ce Alasan. Wani shi ka son Alasan, wallahi haka muka so ne. Don wallahi al'amin, radda an kai damben mota, ina rantse ma da Allah, ina rantse ma da Allah, wallahi ban yi kwana ba sai da Alasan kai shi an suna yi.
Ikon Allah. Sai da ya kashe shagon Kosilayi sannan ka samu kai bacci.
Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ban taɓa tashi da dare na roki Allah wani abu ba, amma wallahi nawa Alasan shi. Amma sai ya shigo wai kuma da wata magana wai cewa kamar jihar Sokoto an game mu Alasan kai. Abin ya ɓanna min rai. Duk wanda a masoyin Jamus jihar Sokoto, wallahi babu wanda ya yi shan ƙarshe na yi. Ɗan kuwa gida guda suke. Waɗanda sun kai shan ƙarshe na yi, 'yan Gurmaɗa su na guwa mai baya.
Su sun kai shagon Kosilayi.
Amma babu ɗan Jamus inda wallahi ban san shi ba, wanda a tare ni ko ba kowa wanda na san wai ya shan ƙarshe na shi na ɗan Sokoto, wallahi ban san shi ba. Ali Joda nake wallahi. Ƙofar Gabas. Ni na san wanda Ali Kwastam wallahi. Amma shi bai san ni ba. Amma ni na san kowa shi. Da shi na alaƙa da nena. Irin su Umaru Onya, su Audu Kitalo. Ya sani.
Duka abokai
Kuma ya san waɗanga. Kuma ɗan gida na. Amma abin da ka ban mamaki da shi, ya kamata ko ba ka ra'ayin mutum, ka bar hissa wasu alamai waɗanda wani zai fassara suwa. Kai ga ganin kayana ba wai don ka ci wani zarafi ba. A'a. Shi wani idan ya ga kalamin da ka yi bai mai daidai ba, to zai fassara shi wadda ka ra'ayi.
Bashir, bari mu duba maganganun da Hali Kwastam ya yi guda guda sai mai masa adalci. Da ya hito ya yi ba da shawara ne, a ƙadami na ba da shawara ya hito, in kana tunawa cewa lokacin tun da ya yi ciwon hannu ya ce ya bari da kanshi. Na farko abin da ya fara kalubalen cewa in mutum ya ce ya tuba bai kamata ya dawo ba, saboda 'yan dambe da dama sun sha yin ritaya su dawo.
Kuma su cimma wasu abubuwa na wulakanci ga dambe da dai sauransu. Tunda yana da rekod mai kyawu, ya aje tarihi mai kyawu, ya ce bai kamata ya dawo dambe ba, ya hankuri da abin da ya samu ya tsaya. Wannan ita ce shawara ta farko da ya fara bashi.
Da abin da sha mugu.
Eh.
Alhaji Hali Kwastan shina da arzikin da wallahi zai taimakon Autan Mamman shi ba dambe.
Gaskiya ne.
Shina da shi wallahi.
Ka yarda da wannan?
Na yarda da wannan wallahi.
Na'am.
Kuma mutum na mai kyauta, ni na sani.
Gaskiya ne.
Ko da bai taɓa yin ba wallahi. Ni na san mutum na mai kyauta. Sannan na biyu, ai ɗan adam ɗan tara na bai ce goma ba.
Gaskiya ne.
Wani lokaci za ka huɗu ra'ayinka, amma ya zan ka huɗu ra'ayinka, amma lokacin barin wannan abu bai yi ba. Sannan idan kana ji mutum matsala, to kai ya kamata ka kirai Hali Kwastan. Duk ɗan damben Najeriya da Gurma da Jamus, babu wanda Hali Kwastan bai zai daga waya ce mai to ina son ganin ka fitowa.
Gaskiya, gaskiya, suna girmama shi.
To ya kamata har in shi na ganin kamar dambe gare matsala na, abin da ya kamata yi, ya kira shi. shi ba shawara.
Ya ɗauki waya ya kira Autan Mamman ka taho.
Awo shi Awo, shi taho, sai sai ya ba shawara.
Ina son ganin ka.
In ya ɗauka, wallahu hamdu. In bai ɗauka ba, shikenan. Tunda yau duk wanda ka ga mutum shina kai harshe, baka isa ka mai sai cikin musulunci ba in ba Ubangiji mai sai ba.
Sai radda Allah ya shirya shi, wannan gaskiya ne.
Sannan ni zargi ne da na kai wanda duniya ta sani, kowa na gani. In za kalami, ka san irin kalamin da kai. Abin da aka magana, wai ya ce wai an kiro, wai ana kiran ta waya, wai ana cewa ai ga hasashen da kai. To waɗanda kire ta waya makiya ne na yan kurma ɗina, suna kiran ta waya ce mai ga hasashen shi.
Kana nufin maƙiyan Hali Kwastam?
Makiyan Haji Kwastam.
Kuma daɗi sun ka jiya, shi yasa sun ka kira To shi yasa sun kira
Kuma daɗi na sun ka jiya. Don shi sun hakire shi, sun ka ce mai ga hasashe. Sannan Haji Kwastam shi bai yiwa shi ya hasashe shi ce dole sai an yi abin. Lalle cikin magana ce akwai inda nake ba mai, saboda yana cewa shi maganar da yi ba dole sai Allah ya dare ta ba. Amma shi ko ya kamata ya sani, in abin shi ka Autan Mamman, akwai masu ne ba, akwai uwaye ne ba. Wallahi uwar kaɗai ka ce ta sai ya gani ya gani. Kun yi ma hasashen jarabawa ko mu zanta duniya, wallahi ba mai kama shi ba Allah ba. To shi abin ka ban mamaki. Sannan har yau ban taɓa ganin Hali Kwastan wallahi ya yi wani ɗan dambe ba, wallahi in ba Alasan ba.
Wai shi Alasan kawai yake yabo. Mu duba maganganun da ya yi. Kun ce kuna maganganun nan ba su kamata ba, maganganu ne ya yi su kace wasu su babu hikima da dai sauransu. Ya yi magana ya ce abin da yake gujan Autan Mamman, duk waɗanda ya buge, idan bai bar damben nan ba lokacin da ya kamata ya bari, duka za su rama. Har ya kawo misali da Garkuwar Cindo, ya ce shi a nashi tunani shiri ne ake magarkuwar Cindo ya rama kashe-kashen nan gaba ɗai da Autan Mamman ya yi mai. To cikin kisa uku ko huɗu da wasu mutane ka jayayya, wasu suna cewa uku, wasu suna cewa huɗu. Ba ka ganin magana Hali Kwasau ta biyo hanya, tana kan hanya cewa ga Garkuwar Cindo ya rama biyu saura guda yanzu, in uku ne, in huɗu ne ya rama biyu saura biyu yanzu?
Da manufa biyu.
Kuma ga yadda damben ke nunawa, in ana ci gaba da yi haka, akwai alamun cewa zai iya sake buge Autan Mamman.
Da manufa biyu ta.
To mi an manufa, da wace da wace?
Ya yi ta na shi na ɗan Jamus. Ana ganin kamar in yau ga magana, ana yi kamar Autan mai kusu. Garkuwar Cindo tun shi na garkuwa ne, auta buɗe shi. Duk ɗan damben da an Najeriya, babu wanda Autan Mamman bai yake sai wanda Allah bai ba, sai wanda Allah bai ba shi ba. Har Garkuwar Cindo, duk ɗan damben da an Najeriya, babu wanda garkuwar bai bugiya. Don haka ba abin kunya na ba ko shi Garkuwar Cindo ya buga Autan Mamman har ɗaya, biyu, uku, huɗu, in shi ne mai 100 ya ne ka sani. Ai da yawa akwai 'yan damben da kabarin dambe da takaicin wani. Ai baiwa Ubangiji shi bakka bai sa ma jarabawa wani ba wanda ya zan cewa zai zama ma Musa baiwa, saboda ɗarin haki.
Adam haki, wannan gaskiya ne, Bashir.
Amma duk wanda ka ga shina bibiyan matsalar ka, duk wanda an Najeriya mai kallo na, in dan jamuna dan gurmada, ya san Hali Kwastan bai ra'ayin Autan Mamman.
A'a. Kana nufin bai son Autan Mamman ne?
Ra'ayi na laɓewa na ya kai.
Ah, ya yi bayanai cewa shi fa duk wanda ke da dangantaka da Mamman Raba Gardama yana so ne. Kuma ya yi rantsuwa da Allah shi na son Autan Mamman, in Autan Mamman ya kisa yana jin daɗi, kuma yana baƙin ciki in an kashe Autan Mamman. Ba ka yi mai uzuri kan cewa abin da ya ka faɗi misali gaskiya ce ya ka faɗa ma Autan Mamman, ku kuna ganin ba gaskiya ba?
Yanzu ni ai shi ra'ayi na faɗi ko? To ni ma yana ra'ayi na faɗi.
Na'am. Kai ra'ayinka Hali
Ni zai wura Mamman.
Ta.
Tun da Mamman Shehura shi Bello wai har yanzu muna tare da kanin Mamman.
Ka yi shi kusanci da Mamman.
Na yi Ko ban yi shi kusa shi da Mamman ba. Ka gane ko?
Eh.
Ni kai na maso Mamman nake. Saboda ba zan ce na yi Hali Question kusanci da Mamman ba. Saboda na san ya girma. Kila akwai inda sun ka zuwa da Mamman inda ni ban sani ba.
Yana yiwuwa.
Don haka ba zan ci haka nan ba. Amma ni dai ga ta fassara, kuma duk wani da shi ba da wagga fassara, ko da Hali Question na ra'ayin Autan Mamman, cikin mutane kashi 100, to 90 ba za su yadda ba. Saboda shi a ɗan damben da shi ya kare matsala ce. Zazu ya ce injury, Labaran ya ce injury, Ebola ya ce injury, duk mai ce ɗan dambe sun ce injury.
Ramadan ya je.
Ka waɗa min wanda Hali Kwasa to ya ce shi ba dambe. Sannan duk ɗan dambe ai shi kai ne ya sani, ɗan sai ne ya ce ya ba dambe koma ya sani.
Ya kawo wa magana yake cewa abu lokacin da Mamman ke cewa ya bar dambe ya dawo kuma ya haɗu da wulakanci, abin da ya ma Autan Mamman gudu kenan. Kenan a wannan gaba ya faɗi gaskiya kenan. Abin da ya faru ga Mamman ɗin shine ke faruwa ga Autan Me ya kadibi?
Ba shi ya karibi ba wallahi. Yawwa.
To tsaya, fara tsayawa kan wannan magana. Abin da ya faɗi akwai waɗanda sun ka faru, ka yadda suna nan suna faruwa kan Autan Mamman ko akwai?
Shi yanzu al'amin in tambaye ka.
Na'am.
Jarabawar da Allah wa Mamman ita ce wa Autan Mamman?
Ba dole ne sai ya
Tambayar ka ne kai, jarabawar da Ubangiji yawa ɗan sayin na dole na sai yawa shi Autan Mamman ita?
Ba dole bane.
Zamanin Autan Mamman daban, na ɗan sayin daban.
Wannan gaskiya ne.
Don haka wannan hasashe da shi kai na shi na ra'ayi ne. Domin an ra'ayi ne. Daɗi na da shi, in zai kawo magana shi na kawo Allah, kuma zai ce ba ya haɗu magana gana ba wai don sai an yi haka. To shi daɗi da shi wallahi. Amma Autan Mamman shi ya ɗan damben da in kuskure ya yi sai kaga hali ya hauke mara, kuma duk wanda an Najeriya sani. Ai shekaran jiya shi wanga Bagon Alkawoji wancan sati ya kashe Alasa.
Ya kashe Alasa.
An ka to an ka dambe da Dogon Dogo da shi Alasan. Wani rabon damben nan shan su shagonni ga ɗaya to ya magana. An kai mai ca yan gurba da to mista Hali Kwastan bai taho ba, ya kare shansu, kuma gwani ya yaba to da shi kuskure na.
Ma'ana da 'yan Gurmaɗa da 'yan dambe sun kayo ca suna zagin Shansu, kamata ya Hali Kwastam ya hau midiya.
Shi hau midiya.
Ya ba Shansu ƙwarin gwiwa.
Shi ba shi.
Kuma lokacin da Bahagon Alka Oje ya buge Alasan, ya kamata ya hau kila ya ce ma Alasan ya bar dambe ko mi.
Ai yanzu in ka tsaya ka fahimta, shi komai lokaci gari.
Komi lokaci gare shi.
Ba mai ce ma Alasan shi bar dambe. Saboda me? Shi na cikin iska ne. Ubangiji ɗaya shi lokacin ɗin Alasan shi abinda an matsala, duk ɗan damben Najeriya, ko ba ɗan jamus na ba ko ɗan gurma da na, to idan ka ga kana so ka ba shawara, ba ta kamar aka yi ba, ɗiga waya haka ya garai ko ka cin mai ko kuma a'a ka ci shi taho. Duk wani ɗan damben da an Najeriya, kai ba ɗan damben Najeriya ba, duk wanda ya hali Kwastan ya ɗiga waya kare ka, tsakana da Allah, tsakanin Allah kana kakwanka. Amma ni ga ta fahimta, bai ra'ayin Autan Mamman, kuma ba ni ba, Cikin kashi 100 magana ka haɗa maka. Duk wani jahawa waga kyamara shi ba da ansa sai ya haɗa maka. Yanzu shi Hali Kwastan shi zai ido biyu da Autan Mamman, shi ce ma Autan Mamman wai sha ta zai ba shi wadda mai kashe wadanta. Ai akwai 'yan dambe muna ganin su waɗanda bar dambe, ga irin su Gundumi nan, irin su Aminu Tambo, ina gani kabu kabu shi kai.
Gaskiya ne.
Duk ga duka suna ai dambe in lokacin bari ne, wala ba sai an ce ka bashi ba, da kanka za ka bari gaba layi. To kaga abin da yasa ni a gani na Hali Kusan duk ɗan damben Jamus ya isa gare in shawara je bashi, shi daga waya shi ta yi taho ina kiran ka, su yi shawara cikin ɗaki. Kaji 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 kaji. Yakan kila akwai uzuri wanda zai kawo ma, wanda in kana iya magani sai ka yi magani. Wai ya ce inda ya da an bashi wannan mota Sharon, wai wannan da ya ce zai bashi mota, wai a gani nai inda a ce ya yadda da shi na bashi motar nan.
Amma ba shi motar don ni na karɓe ta na An ba wata.
To. To yanzu da an ka bashi motar,
Sannan don ya ba shi kwarin gwiwa ya bar dambe, shi ma yana da ra'ayi na irin
Na ji daɗi, na ji daɗi. To shi ya hau shi mai irin ɗumin gada Hali Kwasi mai shi an da ga hujja.
Wato wancan shine masoyin Autan Mamman na.
Shi an masoyi ne na gaske.
Eh, ga naka.
Ba gano gani ga kowa, saboda shi ya ɗauko abu ya bashi, ya ce ya baka, ya ce a kare ka, an ka bashi, an ka ce ban tambaye ya ƙi bari. To kaga shi na da damar.
Wato da shi ne ya hau midiya ya yi maganganun da Hali ya yi, to shi daidai yake.
Shi a daidai wallahi. Wallahi duk ɗumin gada Alhaji Hali Kwasan kai, wallahi shi ya kamata yi shi.
Shi wancan wanda ya bashi
Wallahi shi ya kamata, saboda shi ya gura mai gata, kuma shi ya gura mai naso ne.
Kuma ya mai alkawari cewa da jari daga miliyan 1 ko nawa ne kuma zai bashi ya yi.
Zai bashi. To kaga shi ai da ya bashi motar da bai bari ba, kaga shi kan baki ne, ko da dai akwai abin da ka damu.
A Ya ci gaba da ba shi kwarin gwiwa ya yi da shi ya ga abu ya ga cewa yaron ya yi son abu. Sai ya ba shi kwarin gwiwa
Ya ce to ka ce ka abin Allah ya tsare.
Ka ci gaba da Eh, haka ne.
Eh, ka gane ko? To kaga abin sai wallahi duk Najeriya babu wanda ya kamata shi kare Autan Mamman shi faɗa mai, shi ce wani in abin da ka buƙata da kai, na dai baka mota, na ce ma ko jarin da naira miliyan 1, 2, 3, ka to in ine ma ka ƙiya. Wani baka mai adalci ba wallahi, saboda soyayya da na guda ma, ko ubanka addare ko bai da rai, wallahi bai ma haka. Don haka wane ce wallahi ba kyauta ba. To wallahi Al'amin in ya ce mai haka, mu za mu bibiye mu ci hakki ne na.
To, bari mu duba irin abubuwan da ya hasashen nan ma sun ka zama gaskiya. Ya ce hawa waɗanda bai kamata a ce waɗanda ba su iya kama shi dambe za a kai fagen suna buge shi ga dambe. Ya ba da misalai irin na biyun Sama'ila, su wannan Bahagon Gaba Bakwai, waɗanda da in an ce su kama Autan Mamman ko da kuɗi ba su ɗauka kuɗin Autan Mamman, hatta kai yawa aje kuɗi gaban Autan Mamman irin bakwai ya je ya ɗauka kuma ya buge shi da kuɗi ne.
Na ji ya ɗauka magana.
Ɗaya. Na biyu ya ce Garkuwar Cindo ko da suka wancan dambe, Garkuwar Cindo bai ima Autan Mamman, duk duniya ta gani yadda Autan Mamman, amma tun da ya samu wannan matsala ya ce mai to yanzu ha ba ka ima Autan Mamman, eh, don Garkuwar Cindo bai rashin lahiya ba, kai kayi kuma haka taɓa buɗe baki kacce ka bari, to ka bi ka yi hankuri tuban nan da kai don Allah ki. Shin waɗanga abubuwa da sun ka faru, mu yi hali a adalci, shin sun faru ko ba su faru ba? Hasashen da ya yi ya zo gaskiya ko bai zo gaskiya ba?
Na ji daɗin magana ka faɗi.
To.
Ya kamata shi ɗauko ɓannar da Autan Mamman
Bayan dawowa ta yi.
Sai da yawa sha'aban kashi uku cikin sati.
Kisa uku ya mai.
Misa bai bai bana.
Gaskiya ne.
Ya to ya buge Bahagon Dage sai da an ka ɗaukai.
Ya kashe dogon
Ya to buge Bahagon Jano, yaro na mai lokaci.
Dogon Bahagon Zayani, wannan gaskiya ne.
To.
Ya kashe Buhari
Ya kashe Zazu, Zazu na dawowa ya buge Zazu sai da an ka ɗaukai.
Ya kashe dogon
Ya to sai sha'auna sai sha'auna yanzu shi ba sai na mai sayi ba.
eh, Da nasarar da rashin nasarar.
Sha'auna shin da kashin da an kawa Autan Mamman cikin waɗannan watannin, shin da ɓannar da ya yi, sai ya ɗau kwakule ta buga wacce an nasara.
Bai yiwa yanzu zai ma misali.
To.
Zazu.
Zazu na ɗan Ali, ƙwarai.
Nan ya buge Bahagon Alkansila.
Nan ya kashe Bahagon Alkansila babba.
Dan da abin banza na. Gawa ta ta kashe mai rai. Tun da baka dibin Zazu, ka dibi Bahagon Alkansila ka ce yana imai. In ƙarhin shi hali ya kawo.
To ai kafin wanga damben kisa biyu yawa Bahagon Alkansila, wanga na uku na.
Muna magana da ƙarhi.
Da ƙarfi yau ke dawowa ta yanzu daga rauni.
Awo, shi ƙaryarsa. Ai magana da ka yi, ka ce hali ya kawo ƙarhi, can da bai imai, yanzu yana imai. To yanzu a kalle Bahagon Alkansila, a kalle Zazu, a gani wai ƙarhi. Wallahi ko makawo ya lalaba kwanda Bahagon Alkansila, ya lalaba ta Zazu. Allah ya san kowa da su aka yi, ya aka buge shi. Dambe abu biyu na ko uku.
To, dami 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 na, Alhaji Bashir.
Na farko, akwai sa'a.
Akwai sa'a, Alhaji Bashir.
Na biyu, kana iya yi kai ma a buge ka. Na uku, duk wulaƙancin ka gani ga dambe kai ma ka shi. Ka faɗa min wani ɗan dambe na ya taka dambe na Najeriya in ba ƙwaro ya sama ba wanda Autan Mamman abba mai kashin wulaƙanci ba.
Sai in ba su yi.
Autan Mamman shi ba a mai shi da awa. Duk ɓadda da ka yi, duk ajiyar da ka yi wallahi. In ta ƙware ta lashe ka cin mata. Billahi lazi la ilaha illa al-amin. A buge. A buge Autan Mamman. A ɗokai ba da rai ba. Wala ban jin ciwo.
Me yasa?
Saboda ya horanta min rai. Ya horanta min rai na wanda naka so in gani. Wallahi al'amin an kai lokacin da ko dambe Autan Mamman zai ko ga waya in buɗe in gani. Wallahi ga zuciya da abin da ka bugewa Autan Mamman ya buge kuma in ga haka nan. To Allah bai jarraba mu, mu da awwa. Ai Autan Mamman ga garkuwar Cindo ya an sunan kan shi.
Wannan gaskiya ne.
To shi kenan wallahi in garkuwa yawa Autan Mamman 100, wallahi bai ci takaici ne. Saboda shi Autan Mamman, shi garkuwa ko da ya buge Autan Mamman ba lahiya gari ba. Amma shi da lahiya ta yi da ƙari na buge shi.
Kwarai da gaske.
Don haka ya kamata shi hali kwasa ɗin shi adalci. Ba mu dambe in ana maganar lahiya, labarin ya ce injuri.
Kayi wa ga magana shi wa abin da ya kai mai gudu kenan dama. Ba ka da lahiya, dambe ba na marasa lahiya ba ne, na masu lahiya ne. Idan kana faɗa ma shi abin da damben nan da yana da garkuwar Cindo yana ɗaya daga cikin wanda Hali Kwastam ka baƙin cikin a ce ya rama kashe-kashen da Autan Mamman ya yi mai. Ya faɗi wannan ya ce yana baƙin cikin ya wayi gari ya ga garkuwar Cindo ya rama kasusuwan nan da an kai mai. Kuma magana ce ta bayyana, Alhaji Bashir, ku yi mai adalci, shin abin da ya gudu ya faru shin ko bai faru ba? Alhaji Bashir.
Shawaru ya sa abin da Allah shirya.
A'a.
Abin da aka nuna maka. Kullum magana ga zan maka. Shi Hali Kwastam shina damar da duk ɗan damben jaba na Najeriya shi ɗaga ya ce to shi ba shawara. Duk wanda ka ba shawara baka towa cikin duniya ka ce wai gashi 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 gashi. Yanzu ni nawa Hali Kwastam adalci. Na wai kila manuwa ta yi. Kila yayi na don shi jiya. A shi na lambati. Ni wallahi al'amin ga to fahimta Allah na bai sami ra'ayi ne ba kuma shi ya faɗi. Shi ya faɗi.
Shi ya ce bai ra'ayin
Ya ce wallahi bai ce bai ra'ayin Autan Mamman ba, amma zan waɗe magana guda wadda ya gaba gare ka.
To.
Ya ce wallahi ko ƙani ne ka dambe da shi da Alasan. Wallahi ya yi son Alasan shi bai ƙani ne.
In yana ɗan Gurmaɗa. Bai ce in yana ɗan Jamus.
Misali ne da maka.
Kaga duk kokka abin da bai faɗi Don ita magana tana
Ai ai tsaya ka jiya. Jayo ka magana. Ai magana zan kawo maka magana. Amadu Shagon Kwarci na ina.
To.
Ai aje kawu ne na.
Kawu ne na.
Ka gane ko? Amma ce bai yi ne.
Kai ma baka yi shi ba.
Kuma ko ni bai yi shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Ka gane? Amma akwai magana da mutum ji kowa da wata amma da wata manufa.
Haka ne.
Saboda yanzu ka ga misali, ban taɓa ganin ɗan damben da ya shiga injuri ba. Na ga Hali Kwastam ya taho ya koka ya ce ban dambe ba in ba Autan Mamman ba. Ni ga nawa ra'ayi zan faɗa maka maganar ka. Sannan yanzu kullum magana nika faɗi Autan Mamman in yau ya kira Hali Kwastam Ya ce hawa mota ka tura ɗakka. Na imani da Allah, na imani da Allah, na imani da Allah, Autan Mamman na tahowa shi cin Hali Question. Shi sannan ina zuwa shi dan masoyin Jamus akwai su Alhaji Nusa mai agogo, duk akwai su, akwai shi hali ɗaya shi kullum sai ce wai Jamus shekara ta kaza mini haka wannan daban na ko cikin ɗayan kawai al'ami akwai wanda baka ra'ayi. Wallahi ya hali Question cikakken Jamus na cikakke, amma da ra'ayin mutum guda kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, bari wata magana guda. Wallahi wani ya sai shi na ra'ayin Alasan, billahi lazi la ilaha illa huwa, haka muka ra'ayi ne. Amma mu abin da abba musu shi yanzu wancan yaron da ƴan uwa ne da masoya ne su kama mai wani difi wanda su fassara shi wanda shi ga manuhatai shi ba haka ba ne. Saboda mi magana inda ka mutum shawara ba ka tura media ta lahiya kai ta don yanzu ga na taho.
Ka zo.
Don aika mai sako na magaji na.
To kai ma an ka ce misa ba kira shi ga waya ba, me za ka ce?
Ni abin sa abin ta waya ai ne to kira ra'ayi ne, ne to da ra'ayi ne. To haka ni ma na to na ra'ayi.
Ana gyaran kuskure da kuskure, Haji Bashir.
Eh.
Shi yayi kuskure.
Da ka taka jiya ai.
Bashir, abin da ka ɗauka yayi kuskure da ya fito yayi Tunda yana da damar da zai kira shi.
to.
Kai kuma kana da damar da ma za ka hawa abin hawa har gida ne ka sani. Saboda abokin yannan ka ne. Kai kuma baka je ba. Kai kana ganin naka me yasa ka ɗauki naka daidai nashi kuskure?
Kana jina?
Ina jin ka, Alhaji Bashir.
Ai magana ta nuna maka. Ai wanga abu ba ni ba. Wallahi sai ya ga mutane yawa sai ga magana ko comment.
Da dama ai akwai masu comment sosai.
Ka gani ko?
Eh, mutane.
Illa ni na hito ni huɗu ga magana. Sannan na imani sai ya samu wanda kira ta waya.
Gaskiya.
Shi waɗa mai magana da bata mai daɗi ba. Saboda al'umma kowa na rayuwa. Yanzu shi ya question. Ai shi babba na.
Babba na.
Kuma ba ƙarami ba ne.
Ba ƙaramin mutum ba.
Wallahi mutum na mai mutunci da girma.
Sosai.
Ka gani ko?
Sosai, kayi mai adalci ka.
Sannan wallahi bari in waɗa mata magana guda. Ni lahini na gani. Ya kamata shi kira auta mana.
Shi ya kira shi ga waya ya suwe.
Ce wani taho.
To.
In ma ce bai bari Al'amin babu dole ya taho ne shi ce wai sai wani mai kaza. Ba daidai ba ne Al'amin, ka fahimci magana ta. Ka gani ko? Sannan abin da ka so shi hali shi gano. Shi shina diban mai go. Mutum ne bar dambe dole. Akwai su.
Akwai su.
In mutum ga bala'i da kai ne bari wallahi. Sannan wanda ka raya abu wallahi komai kai yi mai. Wallahi bai gana abin nan.
Haji Bashir, kayan mu ruhe, kaga lokacin da an ka diban muna yana kusa ya kusa. Kana ganin damben Autan Mamman da shi da Garkuwar Cindo, kana ganin gaba ta ƙare yanzu kamar yadda ya ce ya yi ma Autan Mamman makasa, ko kana ganin gobe an taka da Autan Mamman da Garkuwar Cindo, Autan Mamman na iya buge Garkuwar Cindo?
Wasan gobe in ba Allah ba.
Eh, amma ana hasashe kamar yadda shi yayi kuma ya zo.
Hasashen da yayi.
Kai menene hasashen?
Shi na shi hasashe da shi ka magana. Gane kamar bai da ƙari ka bai laya ka bai da ni. To shi
Hasashen shi yana nuna cewa yanzu a Garkuwar Cindo ya gano damben Autan Mamman, ya san makasan Autan Mamman. Shin kai a naka hasashe, shin har yanzu kana ganin Autan Mamman yana iya ci gaba da buge Garkuwar Cindo, kila ya rama waɗanga kisa biyu da ya mai a ci gaba da yi?
Wallahi Al'amin, in dai ba dambe Autan Mamman bari ba, ba zan taɓa tunanin bai rama ba. Don Allah ka ba da sa'a. Don maiwacin ma kashin da aka yi annabi babu guna ba. Kana cewa ka buga mutum shawadi.
Gaskiya ne.
Shi sana ce Garkuwar Cindo ya yi ƙarhin Autan yanzu mutum nawa mai ƙarhi Autan mai ya girma. Mu abin da muka buƙata, Ubangiji Allah ka ba shi lahiya.
Amin ya rabbi.
Kuma ishi na ne barin damben ga. Allah ka sa mai tunanin alheri shi bashi.
Amin ya rabbi.
Kuma ni zai mai addu'a.
To.
Allah ka ba shi lahiya.
Amin.
Kuma shi ya hankuri da duk abubuwa.
A lahiyar shi kalau Lahiyar shi kalau
A wani suka ce bai, wani suka ce bai lahiya ya ɗauka. Allah ka ba shi lahiya.
Amin.
Kuma ɗumuwan da ya ji wallahi sai ya rufe kunne ne.
Gaskiya ne.
Shekau da kai. Bai yiwa a ce kana gwani kai kaya ɓanna. Sai da kai ɓanna ai ko su da waɗanda an kawo ɓanna su ɗumuwa. Don haka yanzu kai ko an yi ma ka bar ma Allah ka hankuri. Komai lokaci gare shi.
Wato kana gaya mishi cewa shiga cikin irin magana ya hito ga midiya ko ya yi wani martani ba nashi ba ne.
Ba nashi ba ne wallahi.
Shi Autan Mamman.
Shi ɗan yi hankuri wallahi.
Duk abin da ya jiya, saboda ya isa a faɗi magana kai ne aka faɗi, tunda akwai 'yan dambe da dama da ba a kansu ba.
Al'amin Al'amin yau a tamam mai zama ya yi zugun shi tuna ɓannar da yi.
Ya tsaya kawai ya yi nazari, ya tuna ɓannar da ya yi.
Wanga da ya kasai sadda bai so ba haka bi ai kullum sai Allah. Sannan duk mai ƙirgari ba wallahi sai ya faɗuwa. Sannan lokaci kana tahiya haka ɗaya daga ka tutuɓe.
Wannan gaskiya.
Ka san Allah ya kaddara.
Allah ya
Don haka ni ina kira ga Alhaji Haji Kwastan, ko wani wuri ya ra'ayi mu guda da shi, ko ina na mai dai ra'ayi wurin siyasa na, wallahi ra'ayi mu guda, gidan mu guda.
Masha Allah.
Wurin dambe wallahi ra'ayi mu guda.
Masha Allah. Masha Allah.
Amma ki sani wanda shi son Alasan, wallahi muna so ne haka.
Masha Allah.
Kuma wallahi sani akwai yan dambe Jamus waɗanda irin umman da ya kai wallahi ba da jiki musu ba dispota. Kuma ni ba na tona don in ci mai zarafi ba, a'a. Wani Shawara ta to in bashi.
Ka zo ne ka ba shawara. Ya faɗi ra'ayi ne, kai ma Wannan gaskiya ne.
Ni na ra'ayi na ni.
Wannan gaskiya ne, Bashir.
Amma abin da naka buƙata gare shi, wallahi babbana.
To ka yi shi cikin minti guda.
Abin da naka buƙata da shi, in zai magana, shi san irin magana zai yi. Da yawa kana magana ba wanda haka ne wani fassara ta.
Wani ya bata wata fassara. Wannan gaskiya.
Saboda yau wani in ya kai sana'a, wallahi in ba ce mai kai wani sai ka ci riba ba, wallahi bai jin daɗi.
Bai jin.
Wallahi in ka ce mai wani ba ka ce zuwa, wallahi makir ukka. Assalamu alaikum, na gode, na gode amin. Allah ka ba mu lahiya zama lahiya.
Amin ya rabbi.
Allah ka haɗa kawo mu. Ku kuma Allah ka taimake ku.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Ina kira ga Alhaji Haji Question, ba na yana da ci ma zarafi ba, na yana saboda wasu ba su iya fitowa, akwai wanda a can suna ɗuma ɓoye na da gani bai iya yi. Magaji na yake wala ya kamata in to eh ma.
Ka yi daidai, ka yi daidai, Bashir.
Na gode. Na gode, sai an jima.
To, jama'a, duka duka nan mun haka yau ƙarshen shi wannan shiri. Kamar yadda mun ka gaya muku, yadda Bashir ya tawo ya faɗi ra'ayi ne, babu cin mutunci, babu zagi. To duk wanda ke buƙata shi ma za mu ba shi dama. A madadin masu ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.